Abin da ke zuciyarsa ne yake ta amayarwa. Babu wanda ya canza masa fuska a cikin 'yan uwansa, amma yana da hankalin sanin cewa duk faɗi tashinsa da kashe lamuran gabansu domin su tsaya masa ne. Shi rai ɗaya ya hana kowa sukuni, ba babba ba yaro. Gyale shi ta ya gama faɗin abin da ke ransa, sannan ta ƙarasa gabansa. Yana jingine da bango, ta rungume shi tana murmushi. Jamaluddin ɗina ya girma. Zuɓuro mata baki yayi, ba fa abin dariya ba ne. Ni ma ba dariyar nake ba, maza ka tafi, idan ƙarya take yi kada ka yarda ka zubar da hawaye wurin neman ka. Yadda za ka fita da ƙafafuwanka ina addu'a da fatan za ka dawo gare ni lafiya. Idan kuma da gaskiyanta ne neman taimako ta, to ka kawo min ita da 'ya'yanta. Bayansa ta ɗan doka ya sakar mata murmushi sannan ya tafi. Ya isa gidan bayan magariba, kuma tun a gate aka sanar da shi cewa Alhaji Audi baya gida. Da ya tambaya, kowa ya san me yake faruwa tsakaninsa da mai gidan nasa, amma sanin matsayinsa na ɗan gida sai suka bar shi ya shiga. A jiya ya ce ya bari a tsohon ɗakinsa, shine ya zo ɗauka. Bangaren nasu na da ya je ya shiga ɗakin sai ya ɗauko kwalaban kayan mayensa, ya bi rigarsa ya kwarara a gabanta da kuma saman labbansa. Ya fito ya shiga cikin gidan yana tangaɗi da soki burutsu irin na wanda ya bugu sosai. Akwai wata dattijuwa cikin masu aikin kicin ana kiranta Mama Ruth. Tun suna gidan tana yawan yi masa faɗa akan shaye-shaye, haka nan take ƙaunarsa kuma ba ta son laifinsa. Da ya shiga bai ganta ba, sai tsaye kai tsaye ya wuce kicin ya ganta tana ba da odar a haɗa abincin su Fanna a kai musu ɗaki. Jikin bango ya samu ya jingina kafafuwansa kamar ba za su ɗauke shi ba, yana ta surutai marasa kan gado. Mama Ruth ba ta ji daɗin ganinsa a wannan yanayin ba, ta sallami masu taya ta aikin su biyu ta riƙo hannunsa. Jamal, ba za ka daina wannan halin ba ne bayan abin da yake faruwa da kai? Shanyayyen idanuwansa ya ɗago ya tabbatar su kaɗai ne a wurin, sannan ya miƙe da kyau, makullin motar sai ya bata tare da bandar ɗin 'yan 500 500. Bayanin abin da yake so ta yi masa ya mata, da sauri ta gida kai cike da gamsuwa. Duk wanda yake gidan ya san ba lafiya ba ce za ta sa mai gida ya ce a rufe iyalinsa kuma a toshe duk wata kafa da za ta sada su da waje. Allah ya ɗora shi a kanta, ta amince bayan ta soke kuɗin Abujanta. Saman ta har zuwa ɗakin Fanna, shi kuma ya ɗauki cokalin girki mai girma ya tafi falo ya dinga fasa duk abin da hannunsa ya kai gare shi. Hayaniya yake masa sosai yana zagin Alhaji Audi da kiran ya fito su da ku. Duk wanda ya matso kusa da shi kuma ya kai masa duka. Wannan direban aka kira ƙarshe ya taho yana huci. Mamaru ta yi duk yadda Jamal ya saka ta, buɗe su Fanna ta yi yana cin yana musu hauka suka samu damar sulalewa zuwa inda ya ijiye motarsa. Ya ɗauko saboda ya gama ƙulle yadda zai yi. Baya suka shige suka kwanta a ƙasa, ita kuma Mamaru ta ijiye makullin akan kujerar direba. Da ido ta yi masa alamar komai ya tafi, daidai lokacin direban ya ɗauko shi a kafaɗa. Dalla can ijiye ne in tafi tun da tsoro ya hana alhajin naku fitowa. Dama haka suke so don ba ƙaramar ɓarna ya yi a falon ba. Ana sauke shi ya ci gaba da tangaɗinsa ya shige mota. Tuƙin ganganci ya dinga yi har da taka fulawoyi duk don a ce yana cikin maye ya fita daga gidan. Ku zauna sosai mun yi nisa, ya musu magana bayan sun yi aƙalla rabin tafiya zuwa Maitama gidan Hajiya Manga. Godiya kawai Fanna take yi masa da suka ɗago har suka isa gidan. Hajiya Manga kuma sai hamdala ɗanta ya dawo lafiya. Duk da haka bata yi sake ba, a falon ta tambayi Fanna abin da ya sa ta neme ta. Sai yanzu ta ji kunya ta rufe ta, ga idanu a kansu ga 'ya'yanta kuma. Madan Zainaba ta lura tana jin nauyi ne sai ta kira yaran su zo ta ba su abinci. Baba ne yasa aka kashe baffanki. Fanna ta sanar da ita kai a ƙasa bayan ɓacewar su Kulsum daga ganinta. Waye baba, wani baban? Baffa na kike nufi? Hajiya Manga ta dinga jero mata tambayoyi ba a hayyacinta ba. Umma kam kuka ma ta saka. Fanna ta daure ta faɗa musu duk abin da kunnuwanta suka jiye mata da wanda ya faru bayan nan. Sabon kukan rasuwar Baffa suke yi wanda Fanna ta taya su ba don shakuwa da shi ba sai tausayin uwa uba bakin cikin kasancewar ta diyar wanda ya saka su a cikin wannan hali na rashi. Da a ce labari ta ji za ta karyata kamar yadda kowane ɗa zai yi domin kare iyayensa, to amma ita da kunnuwanta ta ji kuma daga sauran zantukan su ta fuskanci ba saduda suka yi ba. Kora ta tsammata daga Hajiya Manga sai ta samu sabanin haka. Ɗaki aka ba su da tarba ta mutunci bisa sharaɗin za ta ba da shaida a kotu idan buƙatar hakan ta taso. Washe garin ranar da su Mamalo suka isa Gombe, Hajiya Lami ta ɗauke shi tare da Aidan zuwa gidan Alhaji Musa. Mama kasa daurewa ta ta saka kuka da ta ga yadda jikan nata yake. Rabon da ta saka shi a ido tun wani zuwa da su ta yi da shi bayan ta yi 40 ɗin Mubin. Sun san an ce ba shi da lafiya amma ba san larurar ta kai shi da a kwantar a tayar ba.
Baban Minasko ko wato Malam Falal cewa yi su ma ba su kyauta ba. Laifin soye da mai girma ne, amma kuma yunkurin da ta dinga yi wurin ganin ta matso jikinsu suna yakice ta bai kamata ba. A bayyane yake gare su tana zuwa ne da nufin ribatar su da kuɗin da take ganin ko dan shi dole su saurare ta. A matsayinsu na iyaye, wannan ba ƙaramin cin mutuncinsu ba ne. Duk da haka, da sun yi amfani da wannan damar sun ci gaba da yi mata nasiha, wataƙila da an samu sauyi. Yadda Susu ta faɗa wa Mammalo tsakaninta da mai bindi, haka ya sanar da iyayenta. Tur suka dinga yi da Allah wadai da wannan mummunan hali da ta jefa kanta da 'ya'yanta saboda kuɗi. Tsayar da ta janyo wa kanta bata ƙare mata ita kaɗai ba, sai da ta haɗa da 'ya'yanta. Yanzu ba don halin da ta shiga ba, tana neman mafita, haka ta yi niyyar barin ɗanta a cikin wannan yanayi na larura. Mai zai hana mu nemi malamai kawai da masu magani irin na musulunci a samar masa magani? Alhaji Musa ya ce bayan sun gama sauraron jawabin Mammalo da ya nuna son su je inda bako boka mai bindi yake. Baba, akwai matsala ne babba game da shaidar da zan ba da a kotu. Shi yasa nake son Aidan ya samu lafiya da wuri. Idan baki na buɗewa, shi ya san komai, sai ya faɗa. Banda abinka, a cikin kwanakin da suka rage a shiga kotu kana tunanin zai iya magana ko da ya warke? Kada ka manta fa bai taɓa magana ba a baya. Yanzu komai sabo zai zo masa. Mama Talatuwa ta furta a yayin da take shafa kan Aidan tana matsar kwallar tausayinsa. Hajiya Lami ce ta faɗa masa cewa Mammalo ya koya masa yin inkiya da hannu. Ba kowa ke ganewa ba yanzu, sai an daɗe tare da shi, saboda ba komai yake iya nunawa ba. A ganinta idan aka samu bokan ya sake shi, zai iya yin alamar da za a fi ganewa saboda ƙwarin da gaɓoɓinsa za su yi. Sauran bayanin da suka riƙe game da kasa faɗar abin da Mammalo ya gani duk da cewar abin yana bin sa, shi ma ta faɗa musu. Hakika wannan lamari ya fi kama da aikin sihiri daga ɓangaren masu son jefa su a cikin matsala. Duk da haka ban hango mana alfanun zuwa gidan boka ba. Maganar Alhaji Musa ta yi tasiri a zukatansu. Salihu ya kira ba jimawa ya iso tun da ba nisa gare shi da gidan iyayen nasa ba. Wani ɗan unguwar mai suna Malam Ahmad wanda ya soma shahara a garin na Gombe ta fannin sayar da magungunan gargajiya suka nema a waya. Tare ya tashi da su su Imam wanda yake bin Salihu ya yi karatu sosai a Madina inda ya karanci pharmacology. Sannan ya ƙaro kwasa-kwasai akan magungunan da suka zo a musulunci. Yana dawowa ya buɗe katafaren Islamic chemist. Cikin kankanin lokaci kuwa wannan cibiyar ba da maganin ta yi suna. Aiki suke yi bakin gwargwado, suna taka tsantsan wurin ganin sun tsaya akan Alkur'ani da Sunna. Samun ganin Malam Ahmad ba yaransa ba abu ne mai ɗaukar lokaci saboda layin da suke samu a marasa lafiya da yawa cikinsu masu fama ne da abubuwan da suka shafi sihiri da aljanu. Kusancinsa da Imam da kuma yadda ya fuskanci a matsaske da son ya duba mara lafiyan nasu, sai ya ba su damar zuwa gidansa ƙarfe 9 na dare bayan ya taso daga wurin aikin nasa. A zahiri wannan lokacin ne na hutu da kasancewa da iyalinsa, amma haka ya haƙura suka zo gidan. Gaɓoɓin Aidan da fuskar sa ya dinga bi yana shafewa da ruwan Zamzam ɗin da ya yi tofi. Su Mammalo suna zazzaune a gefe suna kallon sa. Jinjina kai yake yi dan bayan ɗan lokaci kana ƙara fahimtar abin da ya kwantar da yaron. Da ya gama bincikensa da sauraron amsoshi game da yanayin jikin nasa daga Mammalo, ya sa aka kai Aidan ɗin wani ɗan ɗaki. Wato Baban Musa ba ƙaramin sihiri ba ne tattare da yaron nan. An yi amfani da siddabaru irin na bokanci an haɗa shi da aljanun da ya kwantar da shi. Zai samu lafiya ko, Malam? Mammalo ya tambaye shi da zaƙuwa. Murmushi Malam Ahmad ya sauƙi na Allah ne, insha Allah zan yi iya abin da Allah ya hore min na ga cewar ya samu waraka. Yar kwallar farin ciki ce ta zubo wa Mammalo. Allah ya ɗora masa son Aidan saɓanin yadda iyayensa ba su damu da shi ba. Yana yi masa fatan waraka kamar kowane ɗa, amma a gefe ɗaya yana fatan sauƙin nan ya zo da wuri saboda amfanin hakan ga iyayensa. Malam, kana ganin zai iya fara magana ko motsa jikinsa nan da kwana 2 zuwa 3? Mamakin tambayar ne ya kama Malam Ahmad. Kwana 2, bawan Allah, ai ba a yi wa Allah garaje ko gaggawa. Nufin sa ne ya tashe shi ko ya bar shi a haka. Yanayin fuskar Mammalo bayan ya bashi amsa ya nuna masa cewar ba haka ya so ba. Nasiha ya yi masa akan rashin amfanin gajen haƙuri. Sai Salihu wanda aka labarta wa komai ya sanar da shi halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duniya ina zaki da mu? Duban sa ya mayar ga Mammalo ya ce, yanzu kai akwai abin da ka sani amma ka kasa furta shi ga kowa. Wallahi ko malam, shi yasa na matsa idan ya warke domin tare da shi muka san komai. Budewar bakin mu zai taimaka.
Wa duka iyayensa wurin warware shari'ar da ake yi. Sallamar kowa Malam Ahmad ya yi duk da gajiyar da yake fama da ita. Haka ya aika kiran manyan ɗalibansa masu taya shi aikin ruƙiya su biyu. A cikin gidan kuma ya samo itatuwa da magungunansa irin wanda suka zo a sunna na kawar da sihiri da aljanu. Cikin daren da kwanaki biyun da suka gabata sun dukufa akan Mammalo da Aidan. Rana ta biyun ita ta yi daidai da ranar da aka cire wa Shamsu aljanin fitsarin kwance wanda ya yi sanadiyar faɗawar buga cikin ƙwaryar tsafinsa, abin ya haɗe masa biyu. Ga Malam Zakari da mutanensa, sannan ga Malam Ahmad. Kowanne cikinsu Allah ya saka masa son ganin bayan mashirkan da suka sanya iyalan nan a gaba. Ana cikin karatun ne Aidan ya kurma ihun da ya hargitsa masa lissafi. Gumi ke zubo masa, yana ta murƙususun da suka kasa fahimtar ina ne yake masa ciwo. Mamalo kam kuka yake yi sosai yana rungume da shi. Ruɗanin da suka cike sa bai san cewa asirin ɓangaren Alhaji Audi ya karye ba. Da zai buɗe bakinsa a lokacin zai iya labarta wa kowa abin da idanuwansa suka gane masa a wannan daren. Sannan yake ta jera wa Aidan da yake neman fita daga hayyacinsa. Bawan Allah da ƙirris ɗin goshi ya lankwasa hannunsa baya ya nuna saitin mazaunansa. Mammalo na ganin haka ya saba shi a kafaɗa. Allah sarki, ya ɗora hannu ya dafa inda Aidan ya nuna masa da nufin ya dakatar da fitowar al'amarin har sai ya ɗora shi akan masai. Malam, ku dakata, Aidan yana jin bayan gida. Wani laushi-laushi ya ji a wurin mai ɗan ƙarfi. Gashi ya kumburo wandon ta baya, ko a jikinsa bai ji komai ba, a zatonsa kashi ne Aidan ya soma yi. Tausayinsa ma yake ji ga kukan nasa da ya ƙi sassautawa. Da suka shiga ban ɗakin ya kama wandon zai cire yana cewa, irin wannan azaba Aidan, ai dole ka yi ga'idi mai uban yawa. Wandon naka na ji shi a ciki har da wani tauri-tauri. Saɓula wandon ya yi a hankali kada abin ya zubo ƙasa, yana leƙawa da kansa. Sharɓeɓiyar jelar da ta fito wa Aidan ya ci karo da ita. Gaba ɗaya ta yi waje tana fasa kai tamkar wani kumurcin maciji. Hantar cikin Mammalo ta kaɗa yayin da Aidan na ganin yadda take harbin iska, ya kuma yin ihu iyakar ƙarfinsa, sannan jikinsa ya yi laƙwas. Jelar da take cike da gashi ga uban tsayi ta haɗe su shi da Mammalo ta zagaye har ruɓi biyu. Kasa magana Mammalo yayi, sai kai yake jujjuyawa ga uban ɗumi da ilahirin jikinsa ya ɗauka a take. Irin ƙarar da Aidan yayi mai razanarwa ce ta yi sanadiyar zuwan guda cikin ɗaliban malam ya ga me yake faruwa. A guje ya koma inda ya fito saboda tsoro yana kiran sunan Allah. Bayani ma kasawa ya da baki, sai biyo shi suka yi, nan kowa ya yi turus ana kallon abin mamaki. Ƙarfin addu'a ce kawai ta kwantar da tsoron da Malam Ahmad yake ji, domin kamar kowa shi ma ɗan adam ne, tunda yake bai taɓa ganin wani abu makamancin wannan ba. Jela ce zahiri suke gani a jikin ƙaramin yaron da bai cika shekara 10 ba. Muhammadu, za ka iya fitowa mu koma ɗakin? Har yanzu Mammalo bai iya furta komai ba sai bin umarni da ya yi. Jelar ke tashi tana bin bayansa da wuya tana yawo. Aidan ko sai ajiyar zuciya. A tsakiyar ɗakin ya tsaya don ba halin zama. Malam Ahmad ya fuskanci bokan da ke da hannu a wannan badakalar Rufa'i da ya yi musu, saboda haka ba ɓata lokaci ya ci gaba da karatu, ya turara magunguna ɗalibansa suna bi. A cikin ƙungurmin dajin da mai bindi yake aikin bokancinsa tsaye yake yana buge-bugen ƙasa da yi wa aljanu kirari. Ya gama sakankan cewa Aidan ne magajinsa wanda aljanu suka umarce shi da ya shanye masa jiki domin kada ya samu damar yin wani abu na addini da zai sa su kasa amfana da shi a gaba. Rashin kawo masa Aidan a matsayin hadimi a bayansa laifi ne gagarumi da zai iya janyo salwantar rayuwarsa. Kowa yake neman shiga tsakaninsa da abin da yake haƙƙinsa, wato Aidan, sai ya yi maganinsa, ya ƙudurta a rai. Kayan tsafin ya tattara ya zuba a wata jaka ya kama hanyar cikin gari. Ya iso da duhun dare bayan an idar da sallar isha. Gidan Alhaji Musa ya wuce kai tsaye domin ya daɗe da sanin gidan. Da yake manyan kaya ya saka har da babbar riga, Ramadan kanin Susu bai zargi da mungun nufi ya zo ba. Lokacin da ya ce a yi masa sallama da mai gidan. Muryar matar ce kawai ta bashi mamaki daga gabjejin ƙato kamar wannan. Bai daɗe da shiga ciki ba Alhaji Musa ya fito ganin waye yake sallama da shi. Ba kunya mai bindi ya ce ya kai shi inda yaro yake. Wane yaron? Waye yaron? Yaro ɗan soye da wanda ta bani a matsayin ladan aikin da na yi mata. Tsorata Alhaji Musa ya, sai dai kuma ya san cewa dama ce daga Allah ya kawo masu bokan nan har gida. Ciki ya koma ya kira 'ya'yansa ya ce su fita su tafi gidan Malam Ahmad. Dama suna ciki, guda ɗaya ne baya nan. Yana can gidan Malam Ahmad ɗin. Sai da suka tafi da 'yan mintuna kuma a mota sannan ya fito ya nuna masa hanya suka gangara ƙasar layin. Suna zuwa gidan ɗaliban Malam Ahmad da shi kansa ga samarin unguwa da aka tara suna waje suna jiran isowarsu. Mai bindi ya ɗan sha jinin jikinsa da ya ga mutane da yawa a ƙofar gidan. Saurin da yake sai ya ragu inda Alhaji Musa ya farga da cewa ya baro shi a baya kaɗan.
Kada ku bari ya gudu, ya ce da daga murya. Kankace kwabo zaratan samari majiya ƙarfi sun cimma mai bindi da ya soma gudu. Aka suka ɗauko matsiyaci aka dire shi a gefen kwata suka far masa da duka. Alhaji Musa da Malam Ahmad suna ta cewa su bari don kada su kashe shi, amma babu wanda ya saurare su. Sai da suka ga bakinsa mai magana da muryar mata ya mutu muris, ko kare dukan ya daina yi, sannan suka ƙyale shi. Ciccibarsa aka yi cikin ɗakin da su Mammalo suke aka nuna masa Aidan da jelarsa. Abu ɗaya ne nake buƙata daga gare ka kafin na haɗa ka da hukuma, cewar Malam Ahmad. Ka saki yaron nan ka warware duk wani kulumboto da ka yi masa ya koma haka. Shawara ce kawai na baka, nan da kake ganin mu babu wanda zai ji ko ɗardan ya kashe shaiɗanin mutum irin ka. Da farko kiyayi har da cewa ko ba yau ba akwai ranar da Aidan zai neme shi a matsayin uban ɗaki. Suna fara karatu da aka fesa masa wani ruwan magani ga turaren wuta irin na korar shaidanu, sai gashi da kansa ya koma magiyar a bashi dama. Kayan tsafin sai ya fitar nan da nan. Malam Ahmad ya ce bai isa ya yi masa shirka a gida ba. Da kumburarren kumatunsa ya ce aikin zan warware. Wani ɗan itace ya ɗauko ya kira sunan Shamsu da Soyayya sau uku uku ya ɗora akan Aidan, sai ga jela an neme ta an rasa. Aidan da hannunsa ya shafa bayansa, wannan karin da ɗan ƙwari ba kamar yadda ya saba ba. Mammalo ya ce da dariyarsa. Mammalo ya washe baki tamkar gonar auduga ya ce ni kake kira? Aidan ya gida kai. Sake faɗa in ji. Malo, Aidan ya ce yana faɗawa kansa. Rungumar juna suka yi, Aidan na dariyar farin ciki. Mammalo na kukan murna. Sai da suka nutsa Malam Ahmad ya kalli mai bindi, to alhamdulillah Allah ne ya kawo ka domin ka warware abin da ka yi da hannunka. Sai ku bari na tafi tun da buƙatar ku ta biya. Mai bindi ya ce yana ƙoƙarin tashi. Ka zo kenan la'ananne, ka shirya girbar irin hukuncin da ya dace da mai aiki irin naka tun a duniya. Mai bindi bai tashi gane maganganun Malam Ahmad ba sai da 'yan sanda suka iso za a yi awon gaba da shi. Roƙo yake yi yana magiya domin ko idan bai koma ɗakin tsafinsa ba a yau aljaninsa suna iya yin fushi da shi. Ba a saurara masa ba, ana rankwala masa gora suka yi gaba. Za a je a rufe shi sannan a shigar da ƙara kotun shari'ar musulunci. Sai da Alhaji Ali ya taro Alhaji Audi domin kiris sai rage ya fada a lokacin da aka ɗauko oga a gaban idanuwansa aka saka shi a mota ko motsi baya yi. 'Yan ƙungiya sun kai 10 a gidan haɗuwar tasu da suka iso. Alhaji Audi ya zata duk an kira su ne saboda abin da ya same shi, sai suka ji labari saɓanin haka. A taƙaice ma masu tsaron oga waɗanda sun san aikinsu su ne suka zagaye farfajiyar gidan suka hana kowa shiga. Wasu cikinsu suna ciki suna sauya masa kaya daga tufafin tsafinsa zuwa waɗanda ya zo da su a jikinsa domin a kai shi asibiti. Alhaji Audi jira kawai yake a ce su shiga ciki, sai gashi an ɗauko shi kai da kafa. Jikinsa a take ya hau rawa, ya manta da halin da kafarsa take ciki, ya tafi wurin motar kamar zai tashi sama. Magana yake a daburce, kai ka ce mahaukaci ne sabon kamu. Ku ijiye shi za mu yi magana, oga ka tashi ka taimaka min, matsala ta kunno kai komai zai lalace. Tun kuɗa shi yaran suka yi aka ja motar da aka saka shi a ciki. Da saurin da kafarsa za ta iya yana ɗingisawa da sassarfa ya ce da Alhaji Ari su bi bayan su. Idan ya farfado sai su dawo da shi ya gana da mai share masa hawaye. Kwallar rigarsa ya ji an damƙo ta baya bayan ya zura kafa ɗaya cikin motar. Ɗan Cross River ne yake masa mungun kallo da ya ɗaga kai sauran ma kowa kallon mai shirin aikata laifi yake masa. Baka da hankali ne? Iyalinsa za su je, mu kuma da duka an san mu a ƙasar nan idan mun je sai mu ce meye alaƙar mu da shi. Ka manta idan ba a nan ba bai san mu ba, ba mu san shi ba. Doke masa hannu Alhaji Audi yayi dai a ɓace, ina ruwanka da ni? Ka san irin masifar da zan shiga idan bai tashi ya sama min mafita ba. Ko ma menene dan Kano ya kamata ka haƙura. Oga ya ce duk abin da ya same shi kada ɗayan mu ya je. Idan mun samu labarin mutuwarsa mu sani cewa ƙungiya ta tashi, kowa ya kama gabansa. Hannu Alhaji Audi ya ɗaga sama ransa yana ƙara ɓaci yana kokawar sai ya shiga mota sun bi su asibitin. Ganin haka aka yi wa wasu cikin masu tsaron gidan magana aka ce su kulle su a ciki har sai ya dawo. Wallahi ba ku isa ba, na rantse kun yi kaɗan. Kun san irin matsala ta kuwa? Tun yaushe nake cewa a samu wani shugaban bayan oga saboda irin haka sai yanzu da nake wannan gabar zai kwanta ciwo, to shi ɗin ma bai isa ba. Haka ya dinga sambatu yana fizge-fizgen sanya ƙwace, amma ya kasa. Ana shiga da shi Alhaji Ari ya kira wani yaron sai umarce shi da zuwa karan mention ya fito masa da safanna ya kai su gidansa. Ya tada mota zai fita daga gidan kuma dakarun suka tare shi.
Ba asibitin zan bi su ba, gida zani. Janyo shi kawai suka yi aka shige da shi ɗakin da aka rufe Alhaji Audi. Zuciyarsa haka ta dinga tafarfasa da baƙin ciki da ɓacin rai, ga tarin fargabar abin da ka iya faruwa yana kulle a nan. Tun suna ganin abin kamar wasa sai ga su da kwana a ciki. Washe gari sai dare aka sake su da jan kunne daga shugaban dakarun akan kada su kuskura su kusanci gidan oga. Ya farfaɗo tun jiya amma yana cikin maiwacin hali domin baya gane waye a kansa. Zancen da ake ma matarsa ta tafi da shi garinsu domin suna ganin kamar asiri makiya suka jefe shi da shi. Bata san cewa shi ɗin shugaba ba ne a babbar ƙungiyar asirin da ta samar da jigajigan masu kuɗin ƙasar ba. Da Akram ya fito raka Arkam siyan kayan sawa bayan magariba a wannan rana, sai ga Tauhida ta fito da sauri. Ta san ba shi da ATM tun da wallet ɗinsa ya ƙone a motar da suka yi hatsari. ATM ɗinta ta bashi tare da 'yar takarda a jiki ta koma ciki. Murmushi yayi da ya karanta takardar, password ɗinta ne a jiki, sai kuma list na kayan da ya kamata ya siyo. Ba dan ta rubuta ba ko riguna da wanduna kaɗai yake tunani. Sai gashi ta ƙara masa da waya, singileti ko vest, gajeren wando, brush, takalmi da sauransu. Sannan a ƙasa ta tuna masa da haɗawa da Shamsu wurin siyayya. Bayan ya gama ɗiban abubuwan yake so, suna zuwa wurin biyan kuɗi Akram ya miƙa ATM ɗin Abba Jamalu. Ka bar shi Akram, ga wannan, ya miƙa masa na Tauhidat. Dariya Akram ɗin yayi gami da girgiza kai, kana so Abba ya yi min faɗa kenan. Ya ce ka ɗauki duk abin da za ku buƙata kuma ku leda ɗaya kada na bari ka ɗauka zuwa mota ko idan mun je gida. Kunya ce ta kama Arkam domin kuwa kaya masu tsada ya ɗaukar masa shi da Shamsu irin waɗanda ya saba sakawa. Niyyar sai ya biya da ATM ɗin Tauhidat wadda ita ma zai maida mata da zarar sun koma gida. Rage kayan ya shiga yi zai mayar, Akram ya miƙo masa waya. Sallama a idanuwansa akan Akram yana son jin kowa ya sai muryar Abba Jamala ta sauka a kunnensa da alamun rashin jin daɗi. Mai nake ji daga bakin ƙaninka? Saboda ya ce ni zan biya shine zaka rage kayan? Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka koma ka ɗauko duk abin da ka mayar ku gama da wuri ku dawo gida. Ka bar matarka ita kaɗai dan ma na kula tana da saurin sabo. Ya ƙare dan faɗan nasa da sassauta murya. Ga Arkam wannan faɗan ƙwalla ya tarar masa, rabansa da wani namiji babba mai matsayin uba ya yi masa faɗa tun abban sinadarai. Ya tashi ba faɗan uwa ba na uba kafin sake haɗuwarsa da Hajiya Manga, duk da haka uwa ba za ta taɓa maye gurbin uba ba. Sake mika godiyarsa ga Allah ya da ya nufe su da haɗuwa kuma ya sanya asalin kawun nasa mutum ne mai kyakkyawar zuciya. To mai sauraro.